والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Alhamis 22 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 30 ga watan tara, miladiya 2021, wato watan Satumba kenan. Muna cikin wannan halka ko halkoki da muka samu suna a irin waɗannan kwanaki, a irin wannan wata na Safar, saboda wata ne wanda Allah ya azurta mu da Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbasi. Sai muka juya akalar waɗannan ranaku wanda karatuttuka daban-daban suke zuwa, sai muka juya waɗannan kwanaki ko ranaku muke tattaunawa akan baiwa da falala da Allah ya yi mana da Shehu Tijjani Abul Abbas, da muka tsinci kanmu a ƙarƙashin ɗa'ifarsa ta zikirin Allah da salatin Annabi da istighfari, ita ce ɗariƙar Tijjaniya. To Allah ya tattaro baiwa da yawa. Muna cikin irin darajoji da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baiwa Shehu Tijjani da lamanoni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Ba don komai ba, ko a da ba a tattaunawa akan irin wannan, to a yanzu ya zama dole mu 'yan Tijjaniya mu dinga fitowa muna faɗan nemomin da Allah ya mana da Shehu Tijjani, musamman a irin wannan lokaci da ake daka mana wawa, da ake daka mana wawa. Kaga kawai mutum ya zo ya ce wai ga abincinsa, wai zai haɗa da naka ku ci tare, ka rasa dalili. Kai baka je ka ce da mutum na zo mu haɗe ba, amma shi ƙoƙari yake wai ya shigo cikin ka ya ce shi ne ma kai. To me ya hana ya karɓi aikin naka duka? Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kiran al'umma ga musulunci gaba ɗaya, yayi walazina amanu dukhulu fi salmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Da yawa abubuwan da muke hanga, duk wasu galibi masu ɗa'iba wanda muke da saɓanin ra'ayi da su, sun zo sun ɗebi 'yan Tijjaniya sun zama da sunansu, sun yi hankaka mai da ɗan wani naka. Babu wata ɗa'iba wadda bata shigo ta dakawa Tijjanawa wawa ta ɗebe mata mutanenta ba. Mutanen kuma da ake ɗebewa, in ma da jahilci, in ma da son zuciya, ko dai jahilci ko son zuciya. Na sha faɗar wasu abubuwa guda biyu, kuma zan ci gaba da faɗar su matuƙar na raye. Babu abin da yake cutar da al'umma irin abubuwa guda biyu, ko dai jahilci ko son zuciya. To da yawa duk wanda ya zo sai ya daka wa wannan tafiya ta arzikin da yawa Tijjaniya, kuma har yanzu arzikin yana nan tinjin ma tinjin, har yanzu arzikin yana nan. Babu wata ɗaifa mai saɓanin wadda take da saɓanin ra'ayi da mu, kowace ce wadda a cikinta ba 'yan Tijjaniya ta wawasa ba, ta wawashi 'yan Tijjaniya da yawa, babu wata ɗaifa. Saboda haka yana da kyau a irin wannan lokaci, ko da ba a karanta littattafan fiqhun ɗariƙa, wanda mu dama muna karantawa, har ga Allah, Allah shine shaida, muna karantawa, ba za mu bar mutanen mu su tafi sakaka ba. Saboda da yawa yaran cikinmu, matasan cikinmu, abubuwan da suke yi za a ga kwata-kwata ba ra'ayin Tijjaniya ba ne, ɗebi da kanka ne. To yana da kyau, wallahi ba sai a irin waɗannan kwanaki ba, ƙwarai da gaske mu dinga faɗar matafiyanmu. Mu ba za mu sauki matafiyar kowa ba. Abin da muke fata, ka tsaya a taka matafiyar, ka fito ka ce kai kana kan matafiyarka. Misali, bari mu kama suna, ɗan Izala ya tsaya a izalarsa, mu haɗu da shi a inda muka haɗu, a inda muke da saɓanin ra'ayi ya yi nasa, mu yi namu. Me laifi? Ɗan Shi'a ya tsaya ya fito shi ɗan Shi'a ne, ya yi fahimtar da yake da ita, mu haɗu a inda muka haɗu da su ta wajen ƙaunar sharifai jinin manzan Allah da sauran inda muka haɗu da su. Inda ba mu haɗu da su ba, su riƙe abinsu can, mu kuma muna tare da sabon Annabi kaf. Amma ba mutum ya dinga kutso cikin, dinga kutso kansa cikin ku ba, wai dole shi ne ku. Ko ba gayyace shi ba, shi dole sai ya zo ya makale muku. To me wani irin wayo ne irin wannan?
'Yan gargajiya, 'yan ba ruwanmu, su ma da sun ji dugu-dugu cikinmu suke korowa, su ne mu, amma da an zo wani gurin sai su ja gefe. To me za shi da abin da ya wahalar da munafukai a alƙur'anance, muzabzabina baina zalika ce, muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka Allah ya dinga siffanta masu cutar munafinci. Saboda haka mu fatan mu kai na cikin ma ka fahimci daga ina kake, a ina kake, ina kake yaron zuwa. Shi yasa kullum wanda bai fahimci mu ba yake mana hangen nesa, yake sha'awar mu, muna daɗa jawo hankalinsa, musamman wanda muke gari ɗaya da su, ko unguwa ɗaya, ko local government ɗaya, ko muna state ɗaya, ko suna kusa, kafin su ke gayyatan mu cikin harkokinsu su tsaya su fahimci da muka sa gaba. Dan da yawa Allah in muka zo gurin taronka mu faɗa abin da kai kana ganin watakila cin mutunci ne gare ka, ko kana cikin ɗaifar tamu, wala Allah ka shigo da wasu abubuwan da kwata-kwata ba Tijjaniya ba ce. Duk muna ganin irin waɗannan, kuma kullum akan haka muke magana. A cikin tafiyar tamu akwai abubuwan da matasa suke da buƙatar nizami da yawa. Ina faɗa, na sake faɗa, kuma wallahi ba zan daina faɗa ba. Sha'iranmu an tafiyar da su ta wata matafiyar da su kansu ba san motar da suka shiga ba, sai dai an je tasha watakila su gane, ko sun je tashar masu tsammanin akan daidai suke. An cuce mu da yawa ta nan, saboda matasa ba sa son gaskiya wani lokaci, musamman ga maulidin annabi yana nan tafi. Ka je ka ga gurin maulidi abin tausayi, bikin ɗaya rana, abubuwa na son zuciya. Ko jiya na ga wani aibi, ina zuwa Malam Umar ya ban wani aibi, sai na ga yan waniya ne duka, yan waniya, an gane ko? An na san an gane me waniya. Na ce waɗannan duk shekara sai sun kawo min aibi, sai sun kawo. Kuma in mun je in mun gaya musu gaskiyar magana ba za su so ba, ba sa ji, ba sa ji. Tijaniya, me Tijaniya? Tunda muna magana shi Tijani, in ka karɓi ɗariƙar Tijaniya za a gaya ma ƙa'idoji. Lazimi ne, lazimin safe da lazimin yamma da wazifa da zikirin juma'a. To me yake a lazimin safe? Istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, shine lazimin safe. Sai ka maimaita wannan da yamma, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, bayan la'asar kenan, safe da yamma. Sai ina? Sai wazifa a cikin 24 hours ake so ka yi so ɗaya, ko ka yi ta safe, ko ta yamma kake ka yi, ko ta magariba ka yi, amma dai alayi halin dai a kowane lokaci ka yi, sai dai ka je jam'i in inda kake akwai mutane da suke haɗuwa su yi jam'i, ka je cikin jama'a ka yi jam'i. Wazifa, me yake a wazifa? Bayan a auziya, bayan basmala, bayan fatiha ka karanto, sai istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, shine ake 30. Sai ina? Sai salatul fatiha 50, sai la ilaha illallah 100, sai jawharatul kamal 12. In baka haddace ba ana tabdilinta da salatul fatiha 20. In taimama ce da kai lokacin da zaka yi wazifa, sai kai baddala jauhara da yin salatul fatiha 20. Sai a sati zikirin juma'a. In dai ka karɓi sharaɗin, in an shiga ba a fita, ba a haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyara ta neman madadi, wanda mun yi magana a kanta, ta neman madadi. Kuma ta neman madadin da aka ce karkaje sai batijja ne, amma fa banda maganar kabarin annabawa ko manzanni ko sahabbai, banda waɗannan, don baba da babansa. Wannan shine Tijjaniya. In ka karɓa, misali ka nemi shehi mai cikakken izini ka karɓa, fa ni'ima. Amma duk abin da zai zo bayan nan sai dai ƙarin taraki. Lalle akwai azkaru na al'azkaru tarbiyya misali, ai taraki ne, a daɗa wasalar da kai akan abin da kake, ka sanin me kake yi. Amma dai wancan shine basic ɗin auradin Tijjaniya, gundarin auradin Tijjaniya. In kana yi ka riƙe alƙawari, kai ɗan Tijjaniya ne. In ba ka yi, masoyi sunanka, kadai kai inkari. To amma me ya jawo wasu ɗa'ifofi su dinga danna kansu cikinmu, sun ja jahilan cikinmu? Kuma kana gaya yanzu kwanan akwai matashi, na faɗa mu muna da istilahi, muna da sha'air na abubuwa da maganganunka mukan iya ganewa ina ka dosa, ko a rubutunka, har a shigar duk mukan iya ganewa.
Za ga matashi ya zo, amma da ka nuna masa kaza ya riƙe gaba ɗaya. Da yawa an cuci matasanmu, an dilmiya su cikin wata manufa, su ba su sani ba, sai ƙarshe tsinci talasu su a Laraba, sai su ga abubuwa ana ta faɗa. Yanzu jiya a cikin karatunmu na jiya ai mun yi magana da yawa wasu bala'o'in da wasu suke faɗa ciki, asali zagi suka yi ga bayin Allah. Sun gamu da waɗanda suke neman shuhura da neman suna da neman duniya, sai ta ja su suka yi zage-zage a janibin bayin Allah, wanda shine abin da Shehu Tijani akan abin da muke kai, wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Ai mun karanta wannan baitin jiya, mun faɗi ma'anarsa. Yace duk wanda ya zage mu ba gaira babu dalili kuma bai tuba ba, to sai ya mutu kafiri. Da yawa wasu bala'o'in da suke afkawa, kaga mutum yayi kato bara yau, yayi kato bara gobe, ya zunguro wa kansa sama da kara, ya rasa yanda aka yi, to sai koma baya, ya aka yi ne? Daman can wani abu ne wanda aka yi ɗauke shi gaga. Shi ko irin wannan neman shura, Allah zai ɗaga ka babu kai sama, in Allah ya sauke ka kuma sai ka rasa ina daidai ba dai bai a hankali. Shehu Tijjani ya faɗa a cikin lamana da manzo Allah ya masa. Muna cikin wannan halka mai suna ta cikin maulidin Abul Abbas, shine wannan halkar ta cikin maulidin Abul Abbas. Yace ka farantawa masoyinmu da dukkanin arziki, arzikin duniya da lahira. In aka ce arziki, da yawa hankalin mutane na kaiwa kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ba kuɗi ne gundarin arziki ba, ala gafata malam. Manzo Allah ma abin da ya ce, ita kana'a ita ce arziki, kana'a wadatar zuci. Saboda haka da dukkanin arziki kuma da cikakkiyar wilaya kafin mutum ya rasu, matuƙar masoyinmu ne sai ya samu wilaya. Wilaya ku ganin sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya ce duk wanda ya zage mu, in ji Shehu Tijjani, je mu faɗa, bai tuba ba zai mutu kafiri. Buno ko kaito ya tabbata ga wanda yake zagin ɓangare na da kuma jama'ata. To shine mun yi sharhin wannan magana a jiya. Kuma shi yare na sufanci sai sufi, ko yare na halara Allah sai wanda ya san yaren halara Allah. In an ce yaren halara ta Allah, halara ta Allah tana da yare, akwai ishara, akwai mazahiru, akwai wato al-isharu takfil aqila, wato ya zaharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qabla wa ba'du sarmadan, da muka wada a cikin baitul ruhul adabi. Wato yare na halara Allah, na Allah da ya ga yaren ya gane, ba wai yare ne da za a zo a ce ma ita halara Allah ba bahaushiya halara ba ce, ba wai da Hausa za ta yi ma magana ba kuma sai ta yi ma da Hausan, ba da Yarabanci ba, ko ba da Ibo ba, ko ba da Fulatanci ba, ko ba Igala ba, ko Koro, ko Jukun, ko Mada, ko Angas, ko Jaba, ko Kanuri, duk ba wannan shi ne za a ce ma ita ce halarata ba. Wato nuni ne da juye-juye ka gane. Bahaushe yana cewa gane yaran ungulu sai sarkin fawa. E, gane yaran ungulu sai sarkin fawa. Wata sarkin fawa shi ya san turancin ungulu, ya ga tana zagawa tana zagawa, shi zai gane mai take nema misali. To wanda ya san Allah da ya ga abubuwa zai daɗa fahimtar kaza. Duk wasu matsaloli da 'yan uwa suke fadawa kan kansu ɗaurin gwarmai, akwai magana ne a baya can, akwai maganganu a baya. To muna da kira ga mutanenmu, especially 'yan Tijjaniya, especially wanda suka danganci Shehu Ibrahim, wanda suke so su ɗanfare wa sauran almajiran Shehu Ibrahim gaggan shi a nan da muke cewa ku daina ƙaƙaro wa kanku abin da babu shi. Su kansu waɗannan shanan da kuke intisabi da su, almajiran almajiran Shehu Ibrahim ko almajiran Shehu Ibrahim, da suna raye kuna ƙirƙiro musu wani ba za su ce a'a, ba haƙƙinmu ba ne wannan. In ba haka ba abin zai ɓace muku ne, ku rasa, ku ba ku nutsu ba, ku ba ku yi abin ba. To duk irin waɗannan abubuwa suna nan jingim, wallahi mu muna ganin su. Saboda haka wajibi ne yanzu mu ƙara himma a bisa wayar da kan matasa masoyan hanyar nan. Kai sha'iri ko kai masoyi, ga yanda lamarin nan yake, in ka fahimta haka abun yake, in kuma baka fahimta ba kana ganin zaka ɗauko. Ai da yawa mu a nan wallahi bila fakari shekarun nan mun gaya wa matasa wasu da suka ɗauko ta da zafi, kuma sun ƙi yadda, kuma sun ƙi ji, kuma ba su ƙi gani ba. Inda Bahaushe yake cewa in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, ba aka Bahaushe ce. To wallahi tallahi mun ga da idonmu